Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Bayan shirin Kwana 90, bana sha'awar fitowa a kowane fim, in ji Ummi Bamalli, Dr. Usaina a shirin Kwana 90. Ga dukkan wanda yake kallon shirin Kwana 90 a Arewa 24, ba zai manta da Dr. Usaina matar gwamnan Alfawa Malam Adamu ba, saboda irin rawar da ta taka a matsayinta na matar gwamna. Ta nuna bajinta da ƙwarewa duk da kuwa shine fim ɗinta na farko da ta fara fitowa. Domin jin yadda rayuwarta da kuma yadda ta samu kanta cikin Kwana 90, Netflix ta tattauna da ita, inda ta ba da ɗan takaitaccen tarihinta da kuma yadda mu'amalarta take da 'yan fim da kuma shigarta cikin shirin Kwana 90. Ta fara da cewa, ni dai sunana Ummul Khair, amma an fi sani na da Umma Shehu Bamalli, kuma an haife ni ne a cikin dangin Bamalli a garin Zaria da ke jihar Kaduna. A nan na girma, a nan ne komai na rayuwata, har zuwa lokacin da wani dalili ya dawo da ni garin Kano da zama. Dangane da ta samu kanta a cikin fim kuwa cewa ta yi, na daɗe ina mu'amala da 'yan fim tun kusan shekarar 2009, amma dai ban taɓa yin fim ba. Duk da ina tare da su, sai a wannan lokacin da na fara fitowa a cikin shirin Kwana 90. Kafin shi ban taɓa yin wani fim ba, kuma ba wai ban samu ba ne ba. Kamfanoni da yawa suna min tallar fim ɗinsu, ni ce dai ban da ra'ayin sake yin wani fim ɗin, saboda wasu dalilai da nake da su na kaina. Ko ya aka yi kika samu kanki a cikin shirin Kwana 90? To kamar wata rana na fita motsa jiki sai muka haɗu da Aminu S Bono, sai ya ce min akwai wani shirin fim da za a yi, in zo za a saka ni. Kuma kamar yadda na faɗa maka, na daɗe ina mu'amala da su, musamman Jamila na Gudu. Kusan duk inda za ta je muna tare da ita muke tafiya, nan muka saba da su. Domin haka wannan shine yadda na samu kaina a shirin Kwana 90. Yaya kika samu kanki a matsayin matar gwamna duk da cewar baki taɓa yin fim ba? To gaskiya lokacin da naje da farko ba rol ɗin matar gwamna zan fito ba. Zan fito ne a matsayin manajan gidan marayu. Daga baya ne aka soya min na koma rol ɗin matar gwamna. Kuma a gaskiya lokacin da na fara sai da na ji faɗuwar gaba, amma dai daga baya har na saba. Kuma alhamdulillah ina godiya ga Allah domin na ji daɗin fitowa a shirin Kwana 90. Domin yin hakan ya sa na fahimci wasu abubuwa da dama na rayuwa, in ji Umma Shehu Bamalli.